Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 45. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai kuma ya ciji bakin shi ya kai ma iska naushi cikin fushi ya ce, "Damn it." Gaba ɗaya sai kuma ta tsorata ta sake fashewa da sabon kuka. Cikin tsawa ya ce, "Wai me ya faru ne da zaki tsaya kina gaya min magana son ranki iye?" Cikin kuka da takaici ta juya mai baya tana ƙoƙarin shanye kukanta. Ganin yadda ransu ya ɓaci ne ya sa shi sassauta nashi murya. A sanyaye ya ce, "Shikenan, I'm sorry, duk da ban san laifin da na yi miki ba. In ma so kike in duƙa miki yanzu sai na duƙa miki." Cikin fushi ta ce, Ni awa wacce ta cancanta tana waje, ka je ka same ta." Da sauri ya zagaya gabanta, jikin shi har ƙirma yake yi, ya ce, "My potential, me kika ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu zargi na kike yi? Come on, ki ji. Nurse da za ta ringa miki awo ne fa. Kin san cikin ki ya kai 4 months. Ya kamata ki fara ganin likita. Shine na mata magana take tsokana ta da baban unborn baby, har na tsaya ne mata dariya, but I'm sorry once again." Ajiyar zuciya ta sauke, sai ta ji kunya ta ɗan kama ta har ta kasa ce mai komai. Jikin shi ya janyo ta yana murmushi ya ce, "That's good. My potential na kishin husband ɗinta. I'm so happy wife tana sona." Kanta ta tura cikin ƙirjin shi tana dariya ƙasa ƙasa. Hannun shi ya ɗaura akan cikinta yana cewa, "My unborn baby, kaga mamanka tana bani wahala, ta tada mu da hankali lokaci ɗaya." Shiru ta mai tana mamakin wai dama ciki gare ta, lallai ba ta da wayo, ashe shi yasa take jin motsi a cikinta. Lumshe idanu ta yi tana jin yana hura mata iska yana shafawa mata cikinta, at the same time yana matsa ass ɗinta. Murya a dashe ya ce, "My potential, mu je a duba min baby na ko?" Gaba ɗaya sai ta ji ta kasa mai musu. Ta bi bayan shi tinƙis tinƙis suka nufi ofis ɗin Dr. Rauda. Musulma ce Balarabiya, tana ganin su ta fara tsokanar su. Munif ne kawai yake murmushi, amma Mufida fuskar nan tata ƙadhan ƙadhan. Haka ta mata scanning da duk abin da ya kamata a mata amma mai zuwa awon farko. Suka rabu da Mufida ƙadhan ƙadhan, don tunda ta ga yadda ta haɗe fuskarta ita ma sai ta kame kanta. Haka ta kasance duk bayan sati 2 Mufida sai ta je awo cikin ta je awo. Kwanci tashi asarar mai rai, abin ba wuya a wajen Allah. Cikin Mufida har ya shiga watannin haihuwanta. Duk yadda Mufida ta so ya bata da zuwa Najeriya ƙi yayi, kuma tana kunyan ta gaya wa mom cikinta ya tsufa. Ana haka wata ranar Juma'a da daddare ta tashi da ciwon mara kamar za ta mutu, ta dinga kuka ba tare da ta tada Munif ba. Cikin bacci ya ji kamar kuka. A ruɗe ya tashi yana tambayar ta amma ta kasa magana. Faɗi take, "Zan mutu yaya Munif, ka kira min mami na nemi yafiyarta, ka ce ma mom ta yafe mun duk laifin da na mata, ita da Abba, ni ma na yafe musu." Cikin tashin hankali ya daga gadon ya zura hand glove a hannun shi ya duba. Dubawan farko da ya duba ya ga haihuwa ce, amma da saura don ta buɗe kaɗan. Cikin azama ya ɗauki ƙaramin trolley ɗinsu da suka haɗa kaya ya kai mota. Da sauri ya zo dawo ya ɗauke ta suka nufi hospital ɗinsu. Suna isa aka amshe ta aka yi labour room da ita. Shi da Dr. Rauda ne a kan ta, amma haifuwa shiru har awanni 6 suka shuɗe. Ganin yadda ta fara jigata ne ya sa yanke shawarar a mata CS kawai. Har an sa ma kaya an shiga theatre room ya ta yi wani irin nishi tana kiran sunan Allah. Kukan jariri ne ya cika ward ɗin. Da sauri ya juyo kanta yana shafa mata kai cikin farin ciki ba tare da ya damu da abin da ta haifa ba. Dr. Rauda ta ce, "Doctor, akwai sauran baby a cikin ta fa." Cikin mamaki ya ce, "Twins?" Ta ce, "Yes, ga kan nan ya fara fitowa. Yi nishi da sauri." Aiko Mufi na nishi sai ga wani babyn. "Masha Allah, Allah ya miki albarka my potential," ya furta yana kissing ɗin fuskarta da zufa duk ya ɓata. Nan da nan doctor ta gyara ta ita da twins ɗinta, mace da namiji. Kiran waya ya fara yi yana sanarwa 'yan Najeriya. Aiko mom ta rufe shi da faɗa ta ce ya dawo da Mufida gida a yi suna. Ita ya kashe wayar yana kiran mami. Bata nuna wani murnarta ba, ta ce, "Allah ya raya," ta kashe wayar. Abba ya kira, shi ma faɗa ya mai sosai akan me yasa bai kawo ta gida ba. Bai kawo ta gida ta haihu ba. Inda ya bashi haƙuri akan cewa jibi suna Jibi suna nan tafe in dai ba wata matsala, kasantuwar Mufida ta jigata don har ƙaruwa ta yi sa aka riƙe ta na kwanaki 5, don sai da ɗinkin ya warware sannan suka sallame ta. Ranar da suka ɗaga Najeriya da tarin gift ɗin da ta samu a wajen abokan aikin shi. Suna zuwa Najeriya Mom ta ɗaura garwa, ta dafa ruwa, ta gasa Mufida da kyau sosai. Mufida ta yi dauriya kuma ta ji daɗin wankan daga ita har 'ya'yan nata. Nan suka kwanta baccin gajiya. Ana gobe suna Munif ya kawo mata akwati set biyu cike da kaya, set ɗaya atamfofi da shaddodi da lesuka duk ɗinkakke, sai gold da zinare kala shida akwati, takalmi daban na jaka daban. Ɗaya set ɗin kuwa kayan jarirai ne komai kala bibbiyu. Rungume Munif tayi tana godiya. Kissing ɗinta ya fara yi, aiko sai ga Mom nan tana ta kaɗa shi tana kallon Mufida fuska a haɗe tace, "Yanzu biye mishi zaki ya sake ɗirka miki wani cikin da waɗannan jariran 'ya'yan naki? Namiji ba ruwan shi da wahalar a jikinki take, iyakar shi sannu sai kuɗin magani. Ki je ke kika sani, kina tsufa wata zai nemo." Kanta ta sunkuyar cike da kunya da nadamar abin da ta aikata, duk da ita bata ga abin da ta yi ba tunda ba wara mishi tayi ya ci ba. Washe gari suna gidan Momi ya cika sosai nan dan Samra da dangin mijinta ma sun halaro. Mufida ta samu gift har ta gaji da amsa. Mom kyautar mota ta mata, haka Abba ma. Mami kuwa akwati shida ta mata ita da jariranta. Sai da Mufida ta yi sosai Mufida ta ga gata don raguna huɗu, shanu ɗayan Munif ya yanka. Duk wanda ya zo suna ya ci kuma ya sha, ya tafi da ƙaton jaka mai hoton Hassana da Husaina da aka canza musu suna, ɗaya Umair ɗaya kuma Khadija. Mom ta yi ta yi a sa sunan Mami amma Mufida ta mata kara ta ce a'a, sunanta za a saka. Taron suna ya tashi lafiya inda kowa ya koma gidan shi lafiya, aka bar mai jego tana ci gaba da wanka. Munif ma ya koma ganin yadda Mufi ke share shi, da ya matso kusa da ita za ta saka mai kuka. Tun da ya koma kullum yakan kira su sama da sau 20 wai dan ya ji lafiyar ita da twins ɗin shi. Ita kanta yana bata tausayi domin ta san waye mijinta, amma ba za ta yi ya za ta yi in bata tsaya ta gyara ba labari zai sha bamban. Ita ta dawo abin tausayi. Sosai Mom ke gyara ta, haka ma Mami. Wannan karon ta cire kunya ta yi mata gyara da ta yi mata ta yi gyaran ɗiyarta ciki da waje. Ita kanta Mufida sosai take gyara kanta da abubuwan da Anty Yagana ta koya mata. Aiko kafin 40 ita da yaranta sun yi luƙui-luƙui kamar 'ya'yan Turawa, don ubansu suka ɗebo kamar an tsaga kamar yayi kakiya. To fa ranar da suka cika kwana 50 ne ranar jirgin su ya ɗaga zuwa California da wata dattijuwa da Mom ta samo mata don ta taimaka mata da rainon yaran. Sosai Munif ya yi farin ciki da dawowar matar shi, inda tunda suka shige ɗaki da shi ya hana ta sakat, soyayya ya nuna mata sosai. Ita ma ta zage ta maida mai martani don ita yayi missing ɗin jarababben mijin nata sosai kamar yadda yayi missing ɗinta. A ranar kan Mufida ta sha kyauta, ta sha kyauta. A ƙarshe dai ya ce, "Baby, anya ta wajen nan twins ɗin nan suka fito?" Fari tayi da idanu tana jin ta on top ta ce, To da ta ina za su fito, ba kai ne ka amshi haifuwar ba?" Kanta ya shafa yana sake ƙanƙame ta ya ce, "Na ji wajen ne ya sake zama so tight kamar ban taɓa shiganta ba. Baki ga da ƙyar na samu na shiga ba kuma cikin ma a haɗe. Gaya min menene sirrin?" Dariya tayi tana kissing neck ɗin shi tace, "Mijina ne sirri a koda yaushe." Murmushi yayi ya ce, "In dai haka ne ake ji in mace ta haihu, ban ƙi duk shekara duk shekara ki juye ba." Wani irin duka ta kai mai tana sakin mai kukan shagwaɓa. Murmushi yayi yana faɗin, "I'm sorry, wasa nake miki. Gobe za mu je hospital in gwada in ga wani planning ya kamata mu yi." Lamu tayi a jikin shi, bacci na ƙoƙarin ɗaukar ta. Da sauri ta miƙe ya miƙe da ita ya ce, "No my Zuma, kar ki yi bacci, yaran nan su tashi baki da tsarki, kinga ba zai yiwu ki shayar da su ba ko?" Kai ta gyaɗa mai. Tare suka yi wanka cikin nishaɗi suna ta wasannin su kamar sababbin amare. After 5 years.
Tuni Munif ya dawo gida Najeriya, ya ginin hospital ɗin shi dan ƙarere, ya zuba ma'aikata ƙwararru. Mufida kuwa ta zama babbar Hajiya, yanzu yaranta uku bayan twins ɗin tayi Abubakar da suke kiran shi Affan, shekaran shi 2, don bata jima da haihuwa ba. Tuni ta kammala karatunta, ta zama cikakkiyar lawyer, inda take aiki a babban court da ke Abuja. Tsakaninta da Munif zaman lafiya da fahimtar juna ne, domin kowa yana gujin baƙin cikin ɗan uwansa, da kuma suna alfahari da junansu, don ko matsala suka samu cikin lumana suke solving ɗin tsakaninsu ba tare da kowa ya sani ba. Fahad bayan ya dawo daga India, Ammi ta tilasta mai ya aure 'yar ƙawarta, ita ma kyakkyawa ce kamar Black Beauty ce. Haka ya sa yake ɗan kula ta, ganin yadda take biye da shi sau da ƙafa, bata son fushinsa. Hakan ya sa ya sauke komai ya zauna da ita cikin aminci, don ya san ba samun Mufida zai yi ba, don yayi tracing ɗinta sosai kuma ya ga tana zaman lafiya da mijinta. Hakan ya sa shi ma ya rungumi matar shi kamar yadda ta rungume shi. Ita ma matar shi tana haihuwa ya sa ma yarinya suna Mufida, yana kiranta da Little Love. Tun matar na kishi har ta daina, ta zuba sarautar Allah idanu. Mami ma ta sake haihuwa yaranta maza biyu, inda ɗaya yake cin sunan Umair, ana kiran shi da Muhsin, ɗaya kuma ya ci sunan mahaifin Hajiya Mubarakatu, suna kiran shi da Abulkairi. Mom ta yi aure da wani kwamishina, suna zaune da kishiyarta cikin mutunta juna. Samrat na da yarinya ɗaya da ta sa mata suna Mufida, ta ma Mufida takwara. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin ƙaunar juna da farin ciki sosai, zumunci tsakaninsu babu wata ɓaraka. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu, sai mun sake saduwa da ku kuma a cikin wani sabon littafin namu.